A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Auladun Salihun. A yau dai ga mu tare da malaminmu, wato Malam Abdulrashid, wanda aka fi sani da Asadul Islam. Muna yi wa malam barka da zuwa wannan studio namu na Auladun Salihun. A yau dai malam zai yi mana takaitaccen lecture ne wanda dukanmu za mu amfana, daga bisani kuma za mu gabatar mai da tambayoyi wanda insha Allahu ba wai mu kawai na nan ne za mu amfana ba, har da kuma masu kallo. Muna fata za ku ba mu hankalinku domin jin yadda abubuwanmu za su kasance. Na gode.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama cikin wannan lokaci domin gabatar da shawarwari zuwa ga 'yan uwana almajirai. An gane ai. Akwai tambayoyi da aka turo min tun kwana biyu da suka wuce game da wasu mas'aloli da na duba. Duk da ba wai na yi dogon karatu ba ne a kai, to amma ba a rasa abin da za a ci cikin abubuwan da muke da shi ba. A gurguje saboda lokaci babu yawa, da farko ina muku fata alheri baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya muku jagoranci tare da mu baki ɗaya. Na san wannan ba shine karo na farko daga cikin nasihu da nake yi muku a matsayinku na wanda suke ba ma yara tarbiyya ba a makaranta. To amma zan takaita kaɗai kan abin da aka turo min. To tambaya dai da aka turo min na farko a kai tsaye shine idan mata suna al'ada, wani irin tsari ya kamata su bi domin koyar da ɗalibai? To wallahu alam. Wato shi abin da ya shafi jinin al'ada na mace abu ne wanda ya kamata jama'a su fahimta. Akwai saɓanin malamai kan abin da ya shafi karatun mace ta na wato ainihin al'ada. In tana al'ada ta yi karatu. Wasu malamai sun tafi akan cewa ba za ta yi ba, wasu kuma sun tafi akan cewa za ta yi amma a cikin zuciyanta. To su kuma ɗaliban fa a cikin zuciyanta, ma'ana suna nufin a cikin zuciyanta a lokacin da za ta yi maraja a watakila mahaddaciya alkur'ani ne, ba ta so ya gudu. To in kuma karantarwa ne fa, to gaskiya malamai da yawa sun tafi akan cewa bai halatta mace ta karanta alkur'ani ba. Wasu kuma sun tafi akan cewa za ta karanta amma wani juzu'i na wani ɓangare amma ba cikakke ba. Wasu kuma suna ganin ba za a karanta ba saboda baya halatta ga mace ta karanta alkur'ani a yayin da ba ta da tsarki. Wannan shine wasu bayanai na malamai a kai game da haka. Shawarar nake bayarwa ƙarƙashin wannan shine idan mace tana gudun ma irin wayannan, tunda Annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake shakka zuwa ga abin da baka wato ainihin shakka. A ƙarƙashin wannan, idan ya zamanto malama mace tana haiba, to akwai daman da za a bayar, kila akwai wata malaman da za ta karɓi ajin, ta karɓi ajin domin ita ta samu tsarki tukunna, dan ya fi alheri sama da abin da za ta zo ta yi wanda ba daidai ba. An fahimta? Wannan shine ni shawaran da nake wato ainihin bayarwa. To wannan kun ga yana ƙara tabbatar man da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mata na qisatul dini ne na qisatul aqali. Mata suna da naƙasu wajen addini da kuma naƙasu wajen wato ainihin hankali. To wannan yana daga ciki.
A gurguje abin da zan bayar da ansa kenan akai. Ma'ana ban halatta ba kai tsaye saboda wasu bayanai da suka zo da malamai dangane da hatsarin karanta Kur'ani ga mace a yayin da take jinin haila.
To malam, kafin mu tafi tambaya ta gaba. Tambaya ta a nan ita ce, za ta iya karantar da huruf ko kuma Arabiya ko kuma makamantan haka wanda dai take koyar da yara?
Za ta iya karantar da huruf da Arabiya, har ma da hadisan manzo Allah. Duka za ta iya karantarwa. Kur'ani daidai ba a halatta mata karantawa ba. Amma irin huruf, tauhid, hadis, tajwid, wannan duk babu laifi ta karantar da shi saboda bai da alaka da ainihin tsarkin Alkur'ani mai girma. Ma'ana shi bai kai Alkur'ani tsarki ba. An fahimta? Da haka aka shar'anta cewa in za a ɗauki Kur'ani sai an yi alaula, ana buƙatan alaula, amma ba a shar'anta cewa in za a ɗauki hadisi sai an alaula ba. Duk da shi hadisi bayani ne game da Alkur'ani mai girma.
To malam, irin wannan application ɗin nan na waya shi ma bai halasta mace ta buɗe ba in har tana al'ada kenan?
In a fatawa wasu malaman ne ya halatta ta yi a zuci, shine yadda bayanin na kawo, ta yi a zuci ba tare da ta bayyana ainihin ƙira'anta ba. Malaman da suke cewa za ta iya karatu saboda al'adan, ai ba za a tauye, suna faɗin cewa ba za a tauye mata karatu ba idan ya zamanto wannan lokacin na al'adanta shine adadin rayuwanta kuma fa. To shine malamai suke kawo irin wannan abubuwan da sauransu dai makamantan haka. An gane? Ina kawo abin ne a taƙaice, dan na ce zan tattauna wannan matsalan to za mu iya tashi akan matsalan kaɗai.
To ko shi aka ɗan.
Eh, za a iya tashi akan matsalan kaɗai.
To in ɗaliba ce?
To in ɗaliba ce, ita ma wajen koyo ko kome?
Eh, kamar ta je irin department ta buɗe Kur'ani tana kallo malam yana ƙarawa.
Eh, ba cikakke ba amma za ta iya ɗauka amma ba cikakke ba.
Ok. A'a, ba ta ɗauka ba, kamar ta kusa da ita ta buɗe ita.
Eh, ba komai, ba komai, amma kar ta shiga masallaci. Wannan yana daga cikin abubuwa. Matan da suke rigiman shiga masallaci to su sani suna ɗauko ma kansu ƙaton aiki. Domin baya halatta mace ta shiga masallaci tana jinin al'ada. Sai abu na gaba, tambaya na gaba shine wani irin mataki za a bi domin yara su fahimci karatu ko kuma su riƙe karatun da aka koya musu. To ina ga wannan ai shawarar na sha bayar da ita ai ko kuwa? Shi dai ɗalibi dai ba za ka buɗe ƙwaƙwalwan shi ka ce bari ka ɗauko ka zuba ba. A'a, akwai methodology da ake amfani da shi a wajen koyar da ɗalibai don su fahimci wato ainihin karatu. Duk da ni ba wai ƙwararre ba ne a harkan karantarwa. A'a, ni ƙwararre ne, ba zan ce ƙwararre, ni a harkata ta da'awa ne, ta wa'azi ne. Harkan karantarwa dai muna ɗan taɓawa ne domin taimaka ma al'umma baki ɗaya. Amma mun fi wayo da wannan ta harkan karantarwa. Shi yasa malamai sun kasu kala-kala. Akwai malaman da'awa, akwai malaman karantarwa. Ba dole ba ne malamin da'awa ya iya bayanin abin da malaman karantarwa suke yi, kuma ba dole ba ne shi kuma malami mai karantarwa ya iya yin abin da mai da'awa yake yi. Kowa yana da falalan da Allah ya keɓe ya basa. An fahimta? Kamar manyan malamanmu, yanzu akwai manyan malamanmu wanda suka koyar da mu, to amma ba za su iya abin da muke yi ba. Saboda su suka karantar da mu, amma kuma bai wanda Allah ya mana ta harkar da'awa ba za su iya ba. Amma kuma asalin ilimin daga wajensu muka samu. Su malaman karantarwa ne, ba malaman wa ba, ba malaman da'awa ba ne. An fahimta? Wannan yana daga cikin abubuwa wanda yake dangane da abin da ya shafi karantarwa. To abin da zan iya ba da shawara a kai a harkoki, Malam Kabiru, na san kai ma babban wato ainihin ƙwararre ne a harkan karantarwa. Duk da karantarwan addini yana da bambanci da karantarwa boko. Shi boko daban, amma kuma akwai inda ana iya samun haɗaka ta fuskan wayo da kuma dabara wajen karantar da ɗaliban domin su fahimci abin da ake so su fahimta. Na farko, babban abin da ke tauye karatu na iyawan karatun yaro idan ajin ya yi yawa. Yana tauye karatun yaro. Idan aji yana da yawa, aka cika da yawa a aji sosai, to wannan yana rage ma yara natsuwa wajen su iya karatun. Sannan malamin kuma ba zai samu confidence da natsuwa wajen ya karantar da ɗaliban yadda ya kamata ba. Saboda yana cikin karatun hayaniya ma na farko ya yi yawa. Na uku, wannan ya taɓo can wancan, to malamin ba a natse yake ba da zai natsu ya ba da karatu ga ɗaliban. Zai zamanto cewa idan yana zaune yana karatun, idan yaran kaɗan ne, to attention ɗin shi yana kan kowa.
Sannan zai iya control ɗinsu yadda ya kamata. Sannan shi kanshi kwakwalwan shi a natse yake da zai ba su karatun. To kun ga advantage na yara kaɗan kenan a waje da disadvantage na wato ainihin yara da yawa a aji. Wannan yana daga cikin mataki na farko wajen da za a bi yara su fahimci karatu, shine yawansu. Musamman irin ajin da ake ce ma aji ɗaya, to nan ne gidan yawa. To akwai yadda ake yi wanda a raba ajin a ce wannan class 1A ne, wannan class 1B ne, ta yadda za a duba mustawansu. Sannan a duk da tambayar da aka yi yana daga ciki, yana gaba, zan haɗe da bayaninsa. A abubuwan da za a yi shine za a shagaltar da yaro. Za a shagaltar da yaro da abin da zai kawo, wato shi yaro yana son kullum a samu at-tatawwur, canje-canje abubuwa na darasi. Sannan shi kullum yaro ɗan wasa ne. Shi in za ka mashi karatu, in dai ba za ka yi wasa ba zai fahimta ba. Amma ka ɗan mai wasa, an fahimta, da abubuwa da makamanta haka, kuma ya danganta da wasu irin yaran ne ma tukunna. Akwai yaran da za ki samu matakin su ya ɗan haura. Akwai yaran da kuma za ki samu matakin su yana ƙasa da haka. To kowa da irin yadda za a bi da su wajen yi musu karatu. Na taɓa baku misali, ina ga wajen shekara ko 2 ne da wuce malam, akan yadda ake abubuwa na rubutu a allo ta fuskan rubuta alifin bawon a takarda ko a me yake kiran shi wannan kabo, yawwa, shi wannan ɗin nan a rubuta a rarraba musu domin. Sannan za ku iya zuwa da wani method, duk da kasancewan to makarantar ta talakawa ce kuma ta yakubayi ce, abubuwan dai sai dai a lallaba, an fahimta, kuma a haka dai za a gurgura dai. Shi yasa duk inda makarantun addini suke, to wallahi nakan tausaya musu. Sannan nakan yi burin ina ma a ce ni wani ne a ƙasa domin samar da mafita irin wa'innan matsaloli da ake fama da su. Saboda in yaran nan ba su samu karatu yanzu ba, rigiman da za mu tara nan gaba yana da yawa in ba su samu karatun addini ba. Za a iya zuwa a yi wani irin misali, a ce nan ɗin akwai wani fili sosai, za a iya wani dabara da za ga wasu makarantu na yi a haɗa. Kamar wani lokaci na kan ga malam kuna yi a bidiyo, na shiga YouTube ko Facebook na kan ga bidiyon wani lokaci yadda za a riƙa yi abubuwa na annashuwa. Za a iya rubutawa a ƙasa ko kuma a rubuta ko a sa dutse a ja layi a ce in aka haɗa kaza da kaza ta yadda alifin ba'un zai fito. In ka haɗa kaza da kaza ga ba'un, a haɗa dutsuna a ce haɗa mu gani. Shi yanzu ya shagala da wasa ne amma karatu yake. Maimakon a yi ta ƙwale, an fahimta ai. To yanzu ga wata sabuwar ƙwale nan. Sai a ɗiga ma kuna da yalwan dutsuna sai a haɗa su a jera a jera, a yi haka a yi haka a yi haka. Amma aiki ne ba ƙarami ba. Amma na a ce to kaga ba'un kenan, yi magani. Shi ma sai to kaga ya riƙe. In ya je gida ya je ta yi, ka je ka ta haɗa ba'un da dutsuna. A haɗa ta'un, a yi kaza a yi kaza, an fahimta? Lokacin bai da yawa. Shi yasa nake yin abubuwan a taƙaice, amma abubuwan da zan kawo suna da yawa ne. Suna da yawa, duk da ba wai tsayawa na yi nazari ba. Kawai dai abin da na fahimta shine nake kawowa dangane da abin da ya shafi wato ainihin karantarwa. An fahimta? A wasu makarantun sukan yi amfani da competition ta fuskan in yaro ya yi ƙoƙari ta fuskan yi mishi wani abu ta appreciating ɗinsa, ko kuma ta fuskan bashi wani abu, ko kuma ta fuskan me. In kun ga dama za ku iya haɗa wani abu haka wanda in yaro ya ce to wannan kyauta ne naka, ko a rubuta sunansa a ce a yi kala da sunan, ya ga sunan shi a cikin kala, a ce ai gashi nan wane ya shine gwarzon aji. Wancan shi ma zai so a ce ya yi wannan ƙoƙarin ya samu wannan sunan shi ma nashi ya kala. An fahimta ai. Wannan duka yana daga cikin dabarbaru da ya kamata wato ainihin lura da shi. Malam Dada, ɗan ansa kiran nan, ka ce mashi ina uzuri yanzu, ya haƙuri, zan tashi zan kira shi. Wannan yana daga ciki. An fahimta? Za ku iya yin tambaya fa in muna yi. In mutum mace tana da tambaya za ta iya yi. Ya wannan wallahi tunda asuba yake kira na ban san lokacin wannan ba. To wannan yana daga ciki. Sai ya ce abu na uku, tambaya ta uku, an ji tambaya ta, an san tambaya ta biyu ko? Tambaya ta uku, ƙarin bayani akan yadda malami zai koyar.